Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Eh, ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, wadda yau insha Allahu ta'ala muna ciki, ba za mu gushe ba, muna cikin majalisi na 12 a wannan makaranta mai albarka, wanda karatunmu na baya mun fara wannan majalisi na 12 inda muka tsaya a ladabi na ɗaya daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani a ɓangare na uku, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da ladabi na biyu daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani a ɓangare na uku. Amma ladabin na ɗaya babu laifin ɗan ƙara yin tsokaci a kansa, wanda malamai suka nuna ya halatta mace mai al'ada da mai jinin biki su karanta Alƙur'ani, amma baya halatta su taɓa Alƙur'ani. Amma ya halatta su ɗauki Alƙur'ani idan yana cikin gafaka, ko yana cikin jaka, ko yana cikin gidansa, ko yana cikin hijabinsu, ko makamancin wannan, ba tare da sun taɓa ba. Wannan ita ce ɗaya daga cikin maganganun malamai mafi inganci akan mace mai al'ada game da karatun Alƙur'ani. Duk da akwai waɗansu malamai da suke ganin ya halatta ta ɗauka ta taɓa ta karanta haka, amma malamai suke cewa baya halatta ta taɓa sai inda larura. Amma idan babu larura bai halatta ta ɗauka ba, bai halatta ta taɓa ba. Ya halatta ta ɗauka kai in ba taɓa shi ta yi ba, yana cikin wani gida, ya halatta ta ɗauka, sannan ya halatta ta karanta, amma ta taɓa shi kai shine bai halatta ba. To sai ladabi na biyu a wannan ɓangaren daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani shine istihbabu tanzifil fam biswak. Ma'ana mustahabi ne, mustahabbacin tsabtace baki da asuwaki qabla tilawa, kafin karatu. Ma'ana an so duk wanda zai karatun Alƙur'ani yayi ƙoƙari yayi asuwaki ko yayi brush dan ya samu ya tsabtace bakinsa tas kafin ya fara wannan karatu. Me yasa? Saboda zancen Allah zai karanta. Tunda har zai karanta zancen Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata ya zama lokacin da zai karanta bakinsa yana ƙanshi, yana jin daɗin bakinsa, kar ya zama bakinsa yana wari, ko bakinsa yana hamami, ko ya zama baya jin warin baki, ko ya zama warin bakinsa yana fitowa. Ana so mutum ya tsaftace bakinsa, ya goge bakinsa, ya asuwaki a bakinsa saboda abin da zai karanta na Alkur'ani. Malai ce wa zalika ta'adduban ma'a kalamillahi tabaraka wa ta'ala, saboda ladabi ga zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Zancen Allah ne, ya kamata mutum ya zama yana da tsafta a lokacin da zai furta zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace domin fa innal qari lamma kana muridan li tilawati kalamillah, domin shi mai karatu yayin da ya zama manufarsa ita ce ya karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, to hasuna minhu an yutiba famahu. An so, abu ne mai kyau wanda ake so daga gare shi ya zama ya daɗaɗa bakinsa kuma ya tsabtace bakinsa da asuwaki. Shi baki idan ka goge shi to za ka fi jin daɗin magana yayin da ka zo yi. To inda har ya zama in ka goge baki za ka fi jin daɗin magana taka ta kanka, to yaya maganar Allah subhanahu wa ta'ala? Ashe ita ce tafi dacewa, tafi cancanta mutum ya tsabtace bakinsa yayin da zai furta ta kuma ya tsarkake bakinsa. Allah ya ce wala shakka anna fi hadha ta'adduban ma'a kalamillah, babu kokonto cewa yin hakan yana daga cikin ladabi tare da zancen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da ya tabbata a cikin hadithin Hudhaifa, Allah ya kare yadda a gare shi, inda yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza qama litahajjud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai yi tahajjudi, ma'ana idan ya tashi zai yi sallar dare, ya shusu fahu biswak. Manzo Allah yakan goge bakinsa da aswaki, yana kankara bakinsa tas da aswaki. Me yasa? Saboda sallar da zai yi Qur'ani zai karanta, to ya kamata ya karanta Alqur'ani bakinsa tsaftace dan ya ji daɗin karatu. To shi yasa ashe sunna ne ga duk wanda zai karatun Alqur'ani ya tsaftace bakinsa, ya goge bakinsa saboda ya ji daɗin karanta ainihin wato maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ladabi na biyu daga cikin ladabban karatun Alqur'ani a wannan ɓangaren, shine yin asuwaki ko yin brush ko tsaftace baki a lokacin karanta Alqur'ani. Wa min adabi tilawatil Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alqur'ani al-isti'aza wal basmala inda tilawa, yin isti'aza da yin bismillah a lokacin karatu. Ma'ana in mutum zai fara karatu na Alqur'ani ana so ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Yayi isti'aza, yayi bismillah lokacin da zai fara karatu, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, saboda wannan ma'ana zai fara karatun Qur'ani kenan. Me yasa? Ya ce wal aslu fi dhalika qawluhu ta'ala, asali akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza qara'atul qur'ana fasta'idh billah. Duk lokacin da yayin da ka zo za ka yi karatun Alqur'ani ka nemi tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala, fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari ga Allah madaukakin sarki daga shaiɗan la'antacce in ka zo za ka yi karatun Alqur'ani. Wannan aya ce ɓaro-ɓaro ta ba mu umarni, fasta'idh billah, wannan umarni ne. Saboda haka ashe wajibi ne wannan umarnin, wasu malamai suka ce na wajibi ne cewa duk wanda ya zo zai yi karatun Alqur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yayi isti'aza kenan, saboda wannan umarni da Allah madaukakin sarki ya ba mu, dan yayi ƙoƙari ya kori shaiɗan wanda yake a kusa, dan kada ya zo ya bashi matsala a wajen wannan karatun nashi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana. Wannan aya ce a cikin suratul Nahl, aya ta 98. Wa minas sunnah, yana daga cikin kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mustahabbancin ko halaccin ko ladabin yin bismillah a lokacin karatun Alqur'ani ko yin isti'aza yayin fara Alqur'ani, shine hadisin da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa riwayato, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli kabbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi da daddare na yin kabbara, ya ce Allahu akbar. Thumma yaqul, sannan manzon Allah ya ce subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairu. Manzon Allah yakan yi wannan idan ya tashi zai fara yin sallar dare kenan. Wa yaqulu, sai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Thumma yaqulu Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Zai ce la ilaha illallah sau uku, ya ce Allahu akbar kabira sau uku, sannan sai ya ce a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Thumma yaqra, sannan ya karanta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya ainihin wato karanta. Kaga a nan wannan hadithin wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito, Imam Al-Albani ya ainihin wato inganta wannan hadithin, wanda Imam Tirmidhi yake cewa shine hadisin da kusan ya fi shahara a wannan babin. Za mu ga manzon Allah in ya tashi da daddare zai yi sallar dare, farko yakan yi kabara. In ya ce Allahu akbar, kamar kabarar harama kenan, to sai ce subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Sannan ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Sannan sai ce a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Abinda manzon Allah kenan yake. Mala ya ce fatahsulu lana min al-aya wal hadith thalasu siyaq lil isti'adha. To idan muka hada waccan ayar da wannan hadisin, za mu iya samun sigogi guda uku na isti'aza. Kenan isti'aza tana da sigogi guda uku kamar yadda ya zo a cikin waccan ayar da wannan hadisin. Siga ta farko ta isti'aza shine mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan siga ta farko kenan. Fa idza qara'ata alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Siga ta biyu ta isti'aza, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ce siga ta biyu ta isti'aza kenan, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Siga ta uku ta isti'aza Shine a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Wannan ita ce siga ta uku ta isti'aza. Shi yasa waɗannan sigogi guda uku Imamu Abu Dawud ya ambace su a cikin littafinsa a cikin hadithi mai namba na 785. Wannan ainihin wato sigogi da muka ambata a baya, duk wanda mutum ya yayi, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wannan ma yayi. Ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, iyanan a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim ya tabbata. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wayannan sigogi guda uku duk sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai karatun Qur'ani, duk wanda ya karanta ɗaya daga cikin su, wannan yayi, sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce fa yustahabbu lil qari, an so ga shi mai karatu an yi amala bi hadhihi wa hadhihi, yayi aiki da waccan da wannan. Yau ka karanta wannan, gobe ka karanta wannan, jibi ka karanta waccan. Yau in ka tashi za ka yi karatu, misali sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Gobe kuma in za ka yi karatu, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Yau in kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai waccan, ko kuma yau idan kika yi wannan, gobe ki wannan, jibi ki waccan. Malai ce to menene fa'idar isti'aza? Ma'ana menene fa'idar yin isti'aza? Menene fa'ida na yin isti'aza? Isti'aza da ake, menene fa'idar yin ta? Malai ce li yakuna shaitan ba'idan an qalbil mar, saboda shaidan yayi nisa daga cikin zuciyar mutum. Duk lokacin da mutum zai karatun Qur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to shaidan zai nisa daga cikin zuciyarsa hatta ya tulu kitaballah, har ya karanta littafin Allah subhanahu wataala, hatta akai hina ya tulu kitaballah, a lokacin da yake karanta littafin Allah subhanahu wataala, hatta yahsula lahu bidhalika tadabburul Qur'an, har ya samu tadabburin alqur'ani da ake maganarsa, ma'ana ya samu tsayawa da kulawa da nutsuwa da fahimtar abin da alqur'ani yake karantarwa, da kuma fahimtar ma'anonin alqur'ani din, da kuma amfanuwa da karatun alqur'ani, saboda shaidan ya riga ya yi nisa daga cikin zuciyarsa. Malaci li'anna hunaka farqun baina an taqra alqur'an wa qalbaka hadir wa baina an taqra wa qalbuka la. Ma'ana akwai bambanci tsakanin mutum ya karanta alqur'ani a lokacin da zuciyarsa take a gurin, da kuma karanta qur'ani lokacin da ya shagaltu da wani abu da zuciyarsa. Ma'ana akwai wanda in yana karatun qur'ani zuciyarsa tana gurin, yana sane, yana tuna, yana kula da abin da yake karantawa na ƙur'ani. Akwai wanda kuma shi kuma lokacin da yake karanta ƙur'ani kawai karatun yake far, amma zuciyarsa ba a gurin take ba. To me yake sawa yawanci zuciyar mutum ta bar gurin? Shaiɗan. To in kai isti'aza to ka kori shaiɗan daga zuciyarka, sai zama zuciyarka ta zo ta tsaya ta nutsu, tana kula da abin da kake karantawa kamar yadda malamai suka bayani. To wannan shine abin da ya shafi isti'aza kenan. Sai malai ce amma basmala fa hiya sunnah. Amma ita bismillah, yin Bismillahir rahmanir rahim a wajen karatu, wannan sunna ne. Shi yasa malamai suke cewa, malaman tajwidi suke cewa idan mutum zai karanta Qur'ani, idan farkon sura ne, to yayi isti'aza, yayi bismillah. Dan akwai malaman da suke da ra'ayin cewa bismillah aya ce a farkon kowace sura. Shi yasa in zaka fara karanta sura sai kai bismillah. Ita kuma isti'aza ana yin ta ne umuman a duk lokacin da za a karanta Qur'ani. Fa idza qara'ata al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da za ka karanta Qur'ani, farkon sura ne, tsakiyar sura ne, ana so kai isti'aza. Ita kuma bismillah ana so a yi ta ne idan za ka karanta farkon sura. Domin me? Domin Aya ce a farkon kowace sura. Amma ba za ka karanta, in za ka karanta tsakiyar sura, wasu malamai suna ganin ba za ka yi bismillah ba, sai dai ka yi isti'aza kaɗai, domin nan ba mahallin bismillah ba ne. Misali, mutum zai karanta Fatiha, zai cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yayi daidai. Suka ce amma idan tsakiya ne misali, ba zai karanta bismillah ba, saboda ba a nan take ba. Kawai sai dai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Saboda nan tsakiyar sura zai karanta, sai ya karanta isti'aza, sai ya bar bismillah, sai ya karanta. Amma idan farkon sura ne, sai ya karanta isti'aza, sannan sai ya karanta bismillah. Suka ce faqad rawa Anas radiyallahu anhu, Anas ɗan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, ya rawaito hadisi annahu qala, cewa shi ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin baina azhurina. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaban mu ko yana cikin mu ko yana tare da mu. Shikenan kawai sai ga manzon Allah kamar ya suma haka, suma kamar wani abu ya buge shi, kamar ya suma, ko kuma kamar ya dan sunkuyi da kansa haka yayi shiru. Sai manzo Allah thumma rafa'a ra'su, sai manzo Allah ya daga kansa. Kawai suna zo sai ga manzo Allah kamar yayi haka, ma'ana kamar wani bacci ko gyangyaɗi ko wata suma ko dai wani abu. Can kuma sai ga manzo Allah ya daga kansa. Manzon Allah yana daga kansa, kawai sai ga manzo Allah yana murmushi. Ma'ana suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya haka. Can sai manzo Allah ya haka, ina kuma sai manzo Allah ya kama murmushi sallallahu alaihi wasallam. To wannan murmushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbai ba za su bari ba. Dan sahabbai duk abin da so ga manzon Allah yayi, komun kankantarsa, sai sun tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa kai kaza? Ya manzon Allah, me ya faru kai kaza? Ya manzon Allah, me yasa akai kaza? Haka sahabbai suke. Sabanin mu yanzu, waɗansu malamai suka an ce ma ga wani malami, shi duk abin da ya ba a tambaya, saboda shi yana amfani ne da haƙiƙa, ko kuna amfani da shari'a, ko yana amfani da zahiri, ko kuna amfani da batini. Shi yasa wani abu da malami zai yi a bayyane, ba lalle ba ne ka fahimci abin da malami yake nufi. Ko da kaga yana sabo a zahiri, kai a ganin ka sabo ne, amma shi a gurin sa ta'a ne. Wannan kuskure ne. A matsayinka na malami, duk abin da kai ɗalibai suna da iko su tambaye ka. Amma sai a ce akwai malaman da ba a tambaye su, duk abin da suke daidai ne. Wannan ganganci ne, wannan ba musulunci ba ne. Ga'idar musulunci, duk abin da kai shine sai a tambaye ka, wane me yasa kai kaza, wane me yasa kai kaza? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya sahabbai suna tambaya, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sunkuyi da kansa, sai ga manzon Allah ya ɗaya kansa, sai manzon Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana murmushi, suka tambaye shi, ya Rasulullah, ma adhakak? Ya manzon Allah, me ya baka dariya? Ya Rasulullah, ma adhakak? Manzon Allah, me ya baka dariya ma kana murmushi? Ma adhakaka ya Rasulullah? Manzon Allah, me ya baka dariya? Ya maka kana murmushi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da kuma mun ga kawai ka sun kuyi daga sama ka daga kana murmushi, manzon Allah, me ya baka dariya? Qala, sai manzon Allah ya ce unzilat alayya anifan sura. Manzon Allah ya ce ɗazu ɗazun nan ko yanzu yanzu nan aka sauka mun da wata sura. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Tunda sahabbai sun tambaye shi, akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai amsar wannan tambaya da suka yi masa. Manzon Allah, ya aka yi maka kana dariya? Zai ce unzilat alayya anifan sura, unzilat alayya anifan suratun, yanzu yanzu nan ko ɗazu ɗazun nan aka sauka mun da wata sura. To sai mun faqara a Bismillahir rahmanir rahim. Sai manzon Allah ya karanta bismillah, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Wannan ita ce surar da aka saka da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To da wannan ne malamai suke cewa karanta bismillah yayin fara karatu sunna ne. Dan da manzon Allah ya ce ɗazu ɗazun nan aka saukan min da sura, sai manzon Allah kuma ya karanta musu surar da aka saukan masa ɗin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara karatun sura ba kai tsaye har sai da manzon Allah ya yi bismillah, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya ce inna a'tainaka al-kautsar. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. To ƙarƙashin wannan akwai wata matsala wadda malamai suke yawan magana a kanta. Malai ce ita da nas, ko akwai wani abu da mutane suke yawan yi, bai hukuncin abin? Malai ce matsala ita da nasu an yana hau tilawatahum bi qawlihi sadaqallahu alazim, cewa mutane sun saba Suna gama karatunsu da sadaqallahu azim. Fa hal ala hadha dalilun sahih? Shin akan wannan akwai wani dalili ingantacce? Musamman da Ramadan ana yawan karanta Alqur'ani, ko a wani guri ana yawan karanta Alqur'ani, sai ga duk lokacin da mutum zai gama karatu sai ya buɗe baki ya ce sadaqallahu azim. Wani lokacin ma idan mutum ya gama karatu sai ka ji sadaqallahu azim yanda zai rera ta kamar ita ma wata aya ce daga cikin ayoyin da ya karanta. Misali, mutum ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sadaqallahu azim. Ma'ana wani wanda bai san surar ba sai ɗauka ai sadaqallahu azim ita ma wata aya ce daga cikin surorin da ya karanta. To wannan ya halatta ko bai halatta ba? To shi ma ne manyan malamai, kwamitin fatawa na dindindin ya ba da amsa akan wannan. Suke cewa qaulul qa'il, faɗar mai faɗa ko maganan mai magana, ya ce sadaqallahu azim fi nafsiha, akan kanta ita kanta maganar, haƙun wannan gaskiya ne, gaskiya ne sadaqallahu azim. Allah Maɗaukakin sarki ya yi gaskiya kuma Allah mai girma ne. Wannan magana akan kanta gaskiya ne. Haka nan mutum ce sadaqallahu azim, ko ka ji wata aya an karanta ka ce sadaqallahu azim, ko ka ji wani wa'azi an fassara Qur'ani, an yi bayanin Qur'ani, ka ce sadaqallahu azim. Wannan magana gaskiya ce, Allah Maɗaukakin sarki mai gaskiya ne. Qul sadaqallah, ka ce Allah ya yi gaskiya kuma Allah mai gaskiya ne. Walakin sai dai dhikruha ba'da nihayati qira'ati alquran, sai dai ambaton wannan bayan an gama karanta alqur'ani bistimrar na yau da gobe bid'a, wannan bid'a ne, bai tabbata ba. Mutum a ce kullun ya gama karatun Qur'ani sai ya ce sadaqallahu alazim, duk lokacin da ya gama karatun Qur'ani sai ya ce sadaqallahu alazim, duk lokacin da ya gama karatu sai ya ce sadaqallahu alazim. Malai ya ce wannan bid'a ne, bai tabbata ba. Wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A ce duk lokacin da ya gama karatu sai ka ce sadaqallahu alazim, bai tabbata ba. Wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai haka kawai ka ce sadaqallahu alazim, wannan ya tabbata. Wani yayi karatu ka ce sadaqallahu alazim, ma'ana ka ce sadaqallahu alazim, wannan gaskiya ne. Wani yayi karatu ka ce sadaqallahu alazim, gaskiya ne, Allah yayi gaskiya. Amma ya zama duk lokacin da ka gama karatu sai ka ce sadaqallahu alazim kuma ka ci gaba da yin haka din, wannan bid'a ne, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa ba, sahabbai ba su ba. Wala ce li annaha lam tahsul min annabi sallallahu alaihi wasallam wala min khulafa'ihi ar-rashidin. Domin yin hakan bai taɓa faruwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sannan bai taɓa faruwa ga ɗaya daga cikin al-khulafa'ur rashiduna ba, shine sayyidina Abubakar ko sayyidina Umar ko sayyidina Uthman ko sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Kuma inda sunna ne da sun riga mu aikatawa. Malamai suka ce fi ma na alam, mu dai iyakacin abin da muka sani ba mu taɓa samun wani hadisi da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi ba, haka mu taɓa samun wani hadisi da ya nuna sahabban manzon Allah sun taɓa yi ba. Yace ma'a kathrati qira'atihim lil Qur'an, tare da yawan karatun alqur'anin da suke yi. Akwai mahaddata alqur'ani, masana alqur'ani a cikin su da yawa, irin su Ali bin Abi Talib, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Zaid bin Thabit, Salim, ga sunan da yawa, Ubay bin Ka'ab. Duk waɗannan mahaddata Qur'ani ne kuma sun shahara da karatun alqur'ani tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna daga cikin wanda manzon Allah ya ce a koyi karatun alqur'ani daga wajensu. Amma ba a taɓa ji sun gama karatun alqur'ani sun ce sadaqallahu azim ba. Shi yasa saboda ba a taɓa ji ba to ya zama bid'a kenan yin hakan. Amma haka kawai a gefe guda ka ce sadaqallahu alazim, wannan gaskiya ne, ita kanta kalmar sadaqallahu alazim gaskiya ne. Amma a ce duk bayan karatun Qur'ani sai ka yi ta, duk bayan karatun Qur'ani sai ka karanta, wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, manzon Allah yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a cikin wannan aikin, wannan aikin mardud, rad mardud, ai abin mayarwa ne. Duk abin da zaka aikata in dai babu sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aikin, babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aikin, to wannan aikin naka za a mayar maka da abinka, ba za a karɓa ba. Wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ake auna ayyuka na bawa. Ɗaya ɓangaren na hadisin kuma ana auna ma'ana i'tiqadin bawa, ma'ana man amila amalan laysa alaihi amru, man Ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu, ya kirkirar da wani abu, ya furta wani abu, ya faɗi wani abu ko ya ƙudurta wani abu wanda babu umarnin manzon Allah a cikin wannan maganar da ya faɗa, babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abin da ya ƙudurce, wannan ba za a karɓi ƙudurinsa ba, ba za a karɓi maganarsa ba. Haka duk wanda ya aikata wani aiki wanda wannan aikin da ka aikata babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin, manzon Allah bai ba da umarni ba, ko da kai kana ganin yana da kyau ko wani malamin ka yana ganin wannan aikin yana da kyau, to wannan aikin za a mayar maka, ba za a karɓa ba. Dole ne sai idan akwai sa hannu da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ce, ƙudiri ne, aiki ne. Shi yasa wannan hadisi na Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare shi, da shi ake auna maganganun mutane, da shi ake auna ayyukan mutane, da shi ake auna ƙuduri wanda ya shafi ainihin wato mutane, ko ake auna zahirin aiki da kuma ake auna aiki wanda yake boyayye. Shi yasa kuma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mu tsaya mu yi aiki da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda malamai suka bayani. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi, wanda yake nuna mana, wanda yake tsayawa a matsayin auna ayyukan bayi. Duk wani ayyukan bayi da waɗansu maganganun bayi a dinga auna su da wannan hadisin. Shi yasa wannan hadisin yana daga cikin hadisan da aka ce kusan su ne ma ginshiƙin addini gaba ɗaya, da wannan hadisi na auna ayyuka. Matuƙar za ka aikata wani aiki babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka faɗi wata magana ko ka ƙudurce wani abun ƙudurce wanda babu umarnin manzon Allah, babu sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan za a mayar maka da wannan aikin, ba shi da amfani. To yana daga cikin ladabban karatun Alqur'ani na gaba, malato min adabi tilawatil Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alqur'ani shine istihbabu tartilil Qur'an. An so mutum ya dinga ainihin wato jera karatun Alqur'ani, yana karanta Alqur'ani daki daki, a sannu a sannu, dalla dalla, filla filla. Wa karahiyatu sur'a, kuma an karhanta yin sauri, al-mufrida, irin saurin nan ɗauce gona da iri, inda tilawatihi, wajen karatun Alqur'ani. Ma'ana ba ta zo karatun Qur'ani Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, wannan ba a san, wannan kuskure ne, wannan ganganci ne, bai halatta ba, makaruhi ne. Abinda ake so mutum warattilil qur'ana tartila, ma'ana ka karanta Qur'ani dalla dalla, filla filla, a hankali a hankali, a sannu a sannu, wanda kowa zai iya jin abin da ka karanta kuma zai fahimci abin da ka karanta kuma zai gano yadda abin yake. Amma mutum ya zo karatun Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir dallin, ya gama, a wannan kuskure nan makaruhi ne. Amma ka zo karanta Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan shine karatun Qur'ani tartil kenan, ka karanta a jere, wannan aya na bin wannan, wannan baki na bin wannan, wannan harafi na bin wannan. Kar ka zo kana karanta fir wanda ba za a ji abin da kake faɗa ba. Malai wa tartil fil qira'a at-tarassul fiha wa tabayyin min ghairi baghi, shine mutum yayi abin a jere daki daki, yana ajiyewa dalla dalla, kuma ya bayyana abu yadda za a ji abu ya fito baro baro sosai. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa abin da ake nufi da ma'ana warattilil qur'ana tartila shine bayyinhu tabayyina, shine ka bayyana alqur'ani bayani yadda kowa zai ji abin da kake karantawa, ya fahimci abin da kake karantawa, a gano wace sura kake, a wace aya kake, akan wanda baki kake. Amma ka zo ma'ana ba za a san furcin da kake ma wai wani yare kake yi, yaren aljanu kake yi, a'a larabci kake yi, Hausa ce kake yi, a me kake yi, ba ma za a gano wani yare kake ba, balantana a gano aya, balantana a gano sura. Shi yasa wannan gaskiya makruhi ne kamar yadda malamai suka bayani. Wa qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce wa tabayyin la yatimu bi an yu'ajjil fil qira'a. Tabayyin din da Abdullahi Abu zai cewa bayyinhu tabayyina, wannan ba zai cika ba wajen gaggawa a cikin karatu. Ba zai kana a ce wai nan ka bayyana Qur'ani ko kayi Rattilil qur'ana tartila, wannan ba zai yi ba. Wa inna ma yatimmu tabayyin bi an yubayyana jami' al-huruf. Yace wannan shi bayanin warattilil qur'an tartila, ka bayyana karatu bayyanawa, ita bayyana karatun tana cika ne ta hanyar bayyanar da kowane harafi. Ar-rahmanir rahim, a sannan ka ce ra, ka ce ha, ka ce ya, ka ce mim, ma'ana kowane harafi aji ya fito. Wai wa fiha haqqaha min ishba, kuma ka ba wannan harafin cikakken haƙƙinsa ta ɓangaren fitar da shi, yadda ka ƙosar da wannan harafin a fahimci ka faɗe shi daidai yadda yake. Wannan shine abin, shine tartil kenan. Sai malai ke cewa wal fa'ida al marjuwa min tartil, ya ce fa'idar da ta sa ake buƙatar mutum in ya zo karatun Qur'ani ya yi shi bitartil, dalla dalla, filla filla, ba tare da gaggawa ba. Yace annahu idda'a li fahmi ma'anil Qur'an, wannan zai janyo a fahimci me ma'anonin alqur'ani din, zai iya sawa a fahimci ma'anonin abin da kake karantawa. Amma ya zama kawai kai kanka baka jin me kake cewa, ko kuma kai kanka baka sanin harfan da kake karantawa, ko kuma mai sauraron ka ma ba zai ji ba, to ta yaya za a ji karatunka ya fito dalla dalla har a fahimci ga abin da kake faɗa ko a gano irin abubuwan da kake faɗa? Ba zai yi ba. Ashe ya zama wajibi ne, dole ne rattilil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani daki daki, ka fito da shi, ka yi bayani, ya bayyana ɓaro-ɓaro, ya fito don kai ka fahimci abin da kake karantawa, haka mai sauraron ka ma ya fahimci abin da yake karantawa, musamman a cikin watan Ramadan. Don gaskiya a watan Ramadan ne shine watan Alƙur'ani, ana so a yawaita karatun Alƙur'ani. To amma waɗansu sukan yi abin da bai kamata ba, maimakon a tsaya a karanta Ƙur'anin dalla dalla, a su burin su kawai su sauke Ƙur'anin. To in ka sauke Ƙur'ani baka san ma'ana, baka fahimci ma'anar Ƙur'ani ba, baka yi tadabburin Ƙur'ani ba, to me kenan amfanin karatun naka? Shi yasa manzon Allah ya hana a sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3, saboda me? Dan a fahimci abin da yake cewa. To musamman a wajen irin salatu tarawih, ma'ana irin wajen asham da ake da azumi, za ga akwai inda za ga cikin minti 5 an yi tarawihi an gama, an yi asham an gama. Saboda cikin minti 5 ya gama raka'a 10, wala Allah duk raka'a ɗaya zai mata rabin minti. Kaga raka'a ɗin ya mata rabin minti, ya zama raka'a 10 ta zama minti 5 kenan. Ka kuma wannan kuskure ne, saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl yana tsawaita karatu, amma Musa ya ga kawai da an tashi Allahu akbar, sami Allah rabbana lakal hamd, cikin sakan an gama raka'a. Allah, wannan kuskure ne, har ya zama abin isgilanci ko abin tsokana ko abin wasa cewa akwai sallar da ake ce mata yar faki, akwai fijo, akwai jirgi. Yau ina zaka je kai sallah? Ni zan je gurin fijo, ko zan je gurin jirgi, ko zan je gurin yar faki, ba yawa sai lada. Wannan kuskure ne, ganganci ne. Ya kamata maimakon kai wannan raka'a 10 cikin wannan yanayin, wallahi gwara ka tsaya kai raka'a 2 ka karanta Qur'ani sosai, za ka fi samun lada a wajen Allah fiye da wannan goman wadda kai bir. Sai kuma wannan kuskure ne. Kuma irin wannan dama ana yin su ne irin inda ake kirkirar masallaci. Dan wani sai ga sai Ramadan ya zo sai a kirkiri masallaci akan layi, masallaci akan titi, masallaci a unguwa, wani masallacin ma a rufe mutane hanya haka kawai, ba a yin sallah, ba a kirkirarsa sai lokacin tarawihi. Kuma ba wani masallaci ba ne rufaffe, a kan hanyar mutane ne za a zo kawai a shimfiɗa tabarmu a da kawai sallar tarawihi ake. Kuma ba a yin wata sallah in ba tarawihi ba. Wannan kuskure ne. Ga masallatai da yawa, maimakon aje masallatai a cika su, a yi sallar asham, a yi tarawihi cikin nutsuwa, sai a zo ana kirkira waɗansu ƙananan masallatai akan hanya haka a shimfiɗa tabarmu. Wannan ganganci ne kuma gaskiya kuskure ne. Ya kamata masu irin wannan su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su tsaya su yi karatun Qur'ani sosai a cikin Ramadan ta hanyar nutsuwa da bayyana ma'anonin Alƙur'ani saboda samun lada a wajen Allah subhanahu wataala. In kuma ya kama za a yi karatun Alƙur'ani a cikin sallah da ai da yawa a yi bargwar, a yi raka'a 2, a yi karatun Ƙur'anin sosai, karatu ya fito yadda duk mai jin karatu zai fahimci abin da Alƙur'ani yake ainihin wato faɗa. Malai ce wa qad dhakarahu wa qad karihahu kathirun min as-salaf min as-sahaba wa man ba'dahum al-ajlatu al-mufrita fi tilawati al-Qur'an. Yace da yawa daga cikin malamai magabata, da yawa daga cikin magabata na ƙwarai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su cikin tabi'ai da taba'ut tabi'in da atba'u tabi'it tabi'in, su suna ganin makaruhi ne a dinga yin gaggawan da ya wuce gona da iri a wajen karatu. Mutum ya yi ta gaggawa, kai ka ce me yake so, gaggawa ta wuce gona da iri, wanda shi kansa ba zai san abin da yake faɗa barantana waninsa. Suna gani makaruhi ne mutum ya yi irin wannan a wajen karatun Qur'ani.
Wa illatu dhalika, illar haka, anna raghabat al-qari fi takthir tilawai shine wai shi mai karatu wai kwaɗayinsa shine ya samu yayi tilawa da yawa fi muddatin aqsa, dan lokaci kaɗan. So yake a cikin awa ɗaya yayi izifi 20 ko yayi izifi 30, ko so yake a kwana ɗaya ya sauke Qur'ani. Shi abin da yake da buƙata kenan. Wannan ta sa ake irin wannan gaggawar. Ko kuma so yake a cikin minti 5 ya gama asham, ya gama sallar asham, ya gama sallar tarawihi, ya gama raka'a 10 sa dan ya je ya huta. Ko kuma so yake shi kullun ya sauke Qur'ani, tunda yana so kullun ya sauke Qur'ani, to shi sa yake irin wannan gudu-gudun, yake irin waɗannan abubuwa. Malamai suka ce li ajali tahsil ajrin akthar, ya ce wai saboda kuma suka ce saboda samun lada mai yawa, saboda wai ya samu lada mai yawa shi yasa yake wannan. Yace to kuma ya futu alaihi maslaha akbar, kuma akwai maslaha mafi girma wadda za ta iya kubuce masa. Wace maslaha ce babba wadda za ta kubuce masa? Shine tadabburi, kula da ainihin wato kiyaye da ƙa'idoji da fahimtar ma'anar Alƙur'ani din. Wannan maslaha ce mai girma wadda kai kana tana za ka samu lada mai yawa, kuma ga wata maslaha mai girma ta riga ta kubuce maka, kaga kayi asara. Shi yasa gwara mu tsaya mu ba a hankali, mu yi karatun Alƙur'ani sannu sannu, mu ba a hankali, mu fahimce shi, mu yi aiki da abin da Ƙur'ani ya ƙunsa, sannan mu fahimci ma'anoninsa. To ina gani kamar ana nan lokaci yayi, zan tsaya ana insha Allahu ta'ala. Mun gama da majalisi na 12, za mu tashi majalisi na 13 a wata haɗuwa ta nan gaba insha Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladas. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga